Idan ga mace tana irin wannan halayen, lallai tana tunaninka ne, ta yi missing ɗinka. Na farko shine, misali mace tana kiranka da safe ne ko da yamma, sai ka ga ta kira ka misali ƙarfe 1 ko ƙarfe 2, to tana tunaninka ne. Ita mace duk abin da take tunani a zuciya, soyayya yana ƙaruwa a zuciyanta, kuma za ka ga ta kira ka, ba wai ta tambayi wani kuɗi ko data ko wani abu ba, a'a, na kira ne in ji muryanka, kana lafiya? To lallai yarinyar nan ta yi missing ɗinka kuma tana missing ɗinka. You understand? So duk abin da mace take missing, take tunani, za ka ga soyayyanta yana ƙaruwa a zuciya, tana damuwa abun, za ta ringa kira abun ba tare da neman wani buƙatanta ko wani abu ba, kawai ta ji muryan shi hankalinta ya kwanta. To lallai wannan yarinyar tana missing ɗinka. Kuma na sha gaya muku cewa idan mace tana missing ɗinka, tana tunaninka, soyayyanta zai ringa ƙaruwa kuma za ta ringa son ka fiye da take son ta. Kuma in dai mace tana iya kiran ka haka kawai, ta kira ka da kuɗinta, to lallai she is affiliated to you. Soyayyan zai kama ta kuma za ta so ka sosai. Wannan na farko kenan. Na biyu shine mace da take yawan kallon videos ɗinka, ko videos ko hotuna, maybe a wayanta tana duba abubuwa, you understand, videos naka da hoto, tana yawan kallon shi, ta yi missing ɗinka ne. Ko kuma tana yawan kallon waƴansu abubuwanka, you understand, tana missing ɗinka ne. You understand? Ko kuma tana iya tuna wani abun da ka gaya mata wanda ya fi shekara 1, shekara 2, ko kuma ya jima kai ka manta ma. To lallai wannan yarinyar tana missing ɗinka, tana tunaninka, tana muradinka. You understand? Hankalinta ya karkata towards you, a kanka. You understand? Na sha gaya muku, sai hankalin mace tana tunaninka ya karkata a kanka ne, shine soyayyanta zai ringa ƙaruwa kuma tana damuwa da kai kuma tana son ka fiye da yanda kake son ta. Amma in ya zamana kai ne kake ta yawan kira, kai kake ta yawan kira, to ya za ta yi ita ta so ka? Ya za ka yi ka gane cewa tana son ka? Ita bata kira ka ba, ita bata maka flashing ba, bata damu da kai ba. Ya kamata ka gane wannan. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu gaba ɗaya.